Allah ya ce mun halicci ɗan adam daga asalin taɓo. Ba ita ce halittar Annabi Adam ba? Shi babanmu Annabi Adam, Allah ce da taɓo aka halicce shi. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Allah ce sai muka ci gaba da halittan zurriyarsa daga ɗigon mani. Allah ce da muke ajiye shi a wani amintaccen waje, shine mahaifa. Thumma khalaqana nutfata alaqatan. Allah ya ce sai muka halitta da wannan maniyin gudan jini, ma'ana sai muka mai da wannan maniyin ya koma gudan jini. Fa khalaqana alaqata mudghatan. Allah ce sai muka halicci tsoka daga wannan gudan jinin. Fa khalaqana almudghata izama. Allah ce sai muka tsatsafo da kasusuwa daga jikin tsokan. Fa kasaunal izama lahama. Allah ce sai muka lulluɓe kasusuwan da nama. Thumma ansha'nahu khalqan akar. Allah ce sai muka tada mutum na musamman. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. La tarkabunna tabakan an tabaqin. Shi yasa Malam Usaimin, Allah ya ji kansa da rahama, yace akwai ahwalul zaman, akwai ahwalul makan, akwai ahwalul abdan, akwai ahwalul qulub. La tarkabunna tabaqan an tabaqin, akwai canjin yanayi na rayuwa da ake samu. Malam yace akwai na zamani. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Wata rana haka kawai, man sagir, sai ka tashi ranka a ɓace. Wata ran kai kanka ka rasa ma mai bata maka rai, amma dai baka jin daɗi. Wata ran sai ka tashi da farin ciki, kai ma baka san yau me yasa kake farin cikin ba. Wata ran wani ya zagi ubanka. Haka ne ko baka ba? Duk yana cikin karatu. Wanda ya jahilci wannan a rayuwa shine yake ganin zai settling. A to kai don girman Allah, gwamna ko shugaban kasa bai settling ba, kai yaushe za ka yi sai babu. La tarkabunna tabakan an tabakin. Yau matakin da kake ciki, wata gobe da safe ba da shi za ka tashi ba. Wataƙil ba da shi za ka tashi ba. Wataran wani ya cuce ka, matarka ta ɓata maka rai, wani makwabcinka ya ɓata maka rai, wataran wata ya zo ba a biya albashi ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. To ya ce akwai ahwalu zaman, yadda lokaci yakan canza. Wannan yanayin, kana cikin wannan yanayi. Lokacin da yara na suka yi hatsarin mota, muna tafiya da su an ramma a mota, a waya aka kira ni, mun dawo daga wa'azi. Ina ɗaga wayan, mai maganan ya ce min, "Malam, motar da ta ɗebo 'ya'yanka ta faɗi." Da na zauna na yi nazari, sai na ga duk wani yaron da ya kai a mora a cikin gidan yana cikin mota. Sai na ce mu juya. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba kuma ya canjin yanayi ya zo ba? Haka haka muka je muka same su su 10 a watsi. Lokacin da za mu sauka a mota, su har masu ce, "Malam, kar ka fita." Na ce ai in dukkansu sun mutu zan yi haƙuri. Haka muka je muka same su. Malam, ka suranta ko a hanya kake tafiya baka san su ba, aka ce ga mota Sharon ta ɗauko mutum 10 ta faɗi. Kawai kai tafiyanka kake yi, baka san daga ina suka fito ba, kawai kana tafiya ne. Ka je ka samu motan ta faɗi, ga wani a nan gawa, wancan ya karye, wancan bayi motsi, wancan ya yi kaza, dukkansu ai hankalinka zai tashi. To balle a ce duk daga gidanka suke, daga 'ya'ya ne sai kanne sai 'ya'yan goyo. Jarrabawa ce kuma jarrabawa ce? Jarrabawa ce. Yadda na ga Abdallah a cikin jini, ɗana ne, ni na haife shi, amma ban gane shi ba. Sai dan tambaye sun ce wannan kuma waye? Latarkabunna tabakan an tabakin. To haka rayuwa take, haka rayuwa take. Allah ya ce to daga wannan matakin yau ana wannan. To Malam Usaimin ya ce haka akwai ahwaluz zaman, Yau ana farin ciki, gobe ana bakin ciki, jibi ana wannan yanayin, ana wannan yanayin. Ya ce akwai ahwalul makan, na wurare. Yau kana Gombe, jibi kana Bauchi, gata kana Kano, mota ta ɓaci a hanya kuma kana jeji. Wata ran kana Saudiya, wata ran kana Kano. Ahwalul makan, wata ran kuma kana kabari. Allah a Qur'ani ya ce kabari ma ziyara ake, hatta zurtumul makabir. Malamai suka ce tunda an ce ziyara ne, za a wuce daga wajen ma. Haka ne, yadda ka ganka yau a Bauchi, to haka za ka wayi gari kuma gobe ko jibi, in kai mai sauraron karatun ne, ga ka a Kano ko wani gari kuma kana sauraron karatun. Wata ran kuma da ka ganka a wani ƙauye ne, mota ta ɓaci. Wata ran kuma da ka ganka a asibiti, ka je gaida mara lafiya ko an kai ka. To wata ran haka kuma yadda ka ganka kake wannan tafiye-tafiyen, haka kuma wata ran za ka ganka a kabari. Akwai ahwalul abdan, yanayin jiki, yau da lafiya, gobe ba lafiya, an ƙara, an rage, wannan ciwon ya shigo, wannan ya warke. Haka ne ko ba ka ba? Allahu alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa.
الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو على كل شيء قدير.
Allahu alladhi khalaqakum min da'fin, Allah shi ya halice ku daga rauni. Raunin shine matakin yaranta. Ka duba jariri, Allah ya sauwake, inda wuta zai tashi a gidansu ba zai iya fidda kansa ba, sai an fidda shi. Thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa, sannan bayan wannan raunin Allah ce sai muka kawo ƙarfi. Yanzu kuma abin da zaka ɗauka baban kama bai isa ya ɗauka ba. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba, Allah ce bayan wannan ƙarfin za mu kawo tsufa da furfura. Jiki yana canzawa ko bai canzawa? Yana canzawa, yana canzawa. Allah ya sa mu dace. Sai ahwalul qulub, zukata suma. Wata ranka ji ka imani dindi. Kana azumin nafila a cikin nishadi, kana sallan nafila a cikin nishadi. In ka ga haram ka kau da kai ka ce a'udhu billahi. Wata rana sai ka same ka wani shaidani shaidani. Imani yana hawa yana sauka, yana hawa da aikin alkhairi, yana sauka da mummunan aiki. Shi yasa duk wanda ya rungumi sabon Allah to ya ɗauki makamin rushe imaninsa. Sabon Allah na rage imani, da'a ma Allah yana ƙara imani. Allah ya samu dace. Allah ya ce latarkabunna tabakan an tabakin. Allah ya ce fama lahum la yu'minun. Allah ya ce me ya same su ba sa imani? Ga ayoyi bayyanannu, ga manzo mai fasaha wajen isar da sako, ga dalilai da suke gaskata abin da ya zo da shi. Allah ya ce amma fama lahum la yu'minun, me ya same su, me ke gare su ba sa imani? Allah ya ce wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun, kuma in an karanta musu alqur'ani ba su sujuda, ma'ana ba su miƙa wuya ga Allah su yi imani su bauta ma Allah. Allah ya ce sun ƙi. Allah ya ce to me ya tattare da su, me ya same su?